Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa imsihu bi yaminika saɓa marratin, ka shafa wajen da hannunka na dama sau bakwai. Kinan ka shafa sau ɗaya, ka shafa sau biyu, ka shafa sau biyu, sau uku har sau bakwai. A wata riwaya daga cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi da'a yadaka ala alladhi ya'lamu min jasadika, ka ɗaura tafin hannunka a inda yake maka ciwo a wannan ɓangaren jikin naka, ɗaura hannunka a wajen. Wa qul, sai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi, ina neman tsarin Allah da buwayar Allah da kuma cikakken iko da ƙudurar Allah, min sharri ma ajidu, daga sharrin dukkan abin da yake damuna, sharrin dukkan abin da nake ji a jikina, wa uhadhir, da kuma sharrin abin da nake jin tsoro. Wannan ruwayar daga Abul As a cikin Muwatta Malik bata kawo bismillah sau uku ba, amma akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim daga shi Abul As yake cewa, Uthman ibn Abil As yake cewa na zuga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, manzo Allah sai ya ce ka sa hannunka a inda yake maka ciwo ɗin ka ɗaura haka, sai ka ce bismillahi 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 sau uku. A ruwayar da ke cikin Sahih Muslim sai ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ina neman tsarin Allah da cikakken buwayarsa da cikakken ikonsa daga sharrin dukkan abin da yake damuna da kuma abin da yake bani tsoro. Idan ka ɗaura wannan kai bismillah sau uku, kai wannan addu'ar sau bakwai, Allah madaukin sarki zai yaye maka abin da yake damunka. Yake cewa qala fa qultu zalika, sai na faɗi wannan abin da Annabi.